Wani ya ce duniya ta lalace, sun ce a da saura, tunda har akwai magana Allah a cikinta, to bata gama lalacewa ba. Dan Allah ba zai bar maganarsa a guri lalatacce ba. Har yanzu da saura a karamaka. Sai ranar da kai haka kaga babu, ka shafa Qur'ani kaga saura takaddar, kai haka za ka yi tilawa ka ji ba ko aya ɗaya, to duniya ta gama lalacewa, tunda Allah ya ɗauke Qur'aninsa daga cikinta, ta gama lalacewa. Amma komai lalacewan guri, in dai kaga Allah ya bar maganarsa ana karanta ta, to akwai ragowa a karamaka. Akwai mutanen kirki har yanzu, komai kankantar su akwai na Allah, tunda Allah ya bar maganarsa.
وقال ألف لام را.
Babu a karamakalla, za a wayi gari ka buɗe Qur'ani ba aya ko ɗaya a rubuce. Duk inda take ma aka kafa hujja da ita an goge ta, sai dai kawai maganganun jama'a kawai za ka yi ta gani, amma na Allah ya tafi, kuma ba zai karantu ba. Wanda ka haddace ma ya tafi, tilawa duk ta zube, rubutu ya goge. Dama ai Qur'anin shi muke dubawa, ya ce ayi kaza a bar kaza, karanta shi albarka na sauka, yi rayuwa a cikinsa, saboda littafin da maganar Allah ce fa. Kuma da ya tashi ya ba Jibrilu, a Jibrilu duk mala'ikun Allah ba kamar Jibrilu, shi ya kawo Qur'ani. Kuma aka kawo Annabi Muhammad, duk halitta Allah ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Komai sai da aka yi zaɓi.